Shi ya buɗe filin taron da karatun Alƙur'ani mai tsarki.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Ismail Abdulrashid Yusuf shine shugaban makarantar. A jawabinsa ya ce:
Ce irin matsalolin da harkar lafiya ake fuskanta. In muka ce za mu binciko su, suna da yawa. Amma a taƙaice, due to the lack or delay in medical attention when there is a patient either in primary health care or at secondary health care. And again, the essence of this great clinic is to direct response to the need for the accessible, efficient and quality primary health care services within our institution and the host community.
Ibrahim Yakubu ɗan masanin Tokarawa, wanda yake a matsayin wakilin mai garin Tokarawa Alhaji Ismail Usman, ya bayyana godiyarsa ga zuri'ar gidan Gerawa, wanda ya ce sun fa yi musu abin alheri a garin na Tokarawa. Ya ƙara da cewa:
Tokarawa. Domin idan na ce in ban da Gerawa, babu inda za su yi alfahari da Alhaji Isa Gerawa sai Tokarawa. Ta wani gurin ko ta kafa wannan makaranta, za mu ce mun fi Gerawa alfahari da wannan makaranta. Zamantowarta Tokarawa, kuma da babu ita, wataƙila 'yan Tokara da suke amfanuwa da ita a yanzu da ba su amfana ba. Saboda haka muna ƙara godiya ga ita Hajiya da tunani na assasa wannan makaranta da kuma sauran masu dafa mata daga wannan family mai albarka.
Mai girma magayaƙin Ringim, Alhaji Nafi Muhammad Isa Gerawa.
Ba wai iya ɗalibai ba, har da mutanen da suke waje za su amfana da wannan facility.
Ita kuwa Malama Mariya da take jawabi akan mahimmancin ilimin 'ya'ya mata musamman a fagen lafiya, ta jaddada mahimmancin wannan ilimi, inda ta roƙi iyaye da su ci gaba da ba da dama ga 'ya'yansu.
Ta yi aure ga maƙwabta da ƴan uwa ga baki ɗaya. Misali, kamar waɗannan yaran da aka ɗauke su suke karantar community health. Shi harka ta community health shi ne karatu ne na ɗungurungun, wato muna kiran shi where there is no doctor. Idan babu likita, ɗan community zai iya zama a gurbin likita. Duk yarinyar da ta karanci harkar lafiya, more especially community health, za ta iya karɓar haihuwa.
Ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar, Malama Ni'ima Muhyiddin, ta yi jawabi a cikin harshen Turanci kamar haka.
So why Richest? Everywhere in the world, health is paramount because health is wealth, and this has propelled the college's vision to become a unique center of excellence in the preparation of health technologists with passion for excellence in community health services. It is also its mission to produce healthcare professionals employing modern technology and global best practices. In order to achieve all this, the college has put in place numerous facilities, equipment, and infrastructures such as well-equipped ICT room, well-equipped library, well-equipped chemistry and
A lokacin bikin buɗe asibitin shaka-tafi mallakar makarantar da aka mallakawa al'ummar yankin Tokarawa, an karrama waɗansu manyan malamai da mahukunta makarantar, waɗanda suka haɗa da shugaban makarantar Comrade Ismail Abdulrashid Yusuf da kuma daraktan makarantar Malam Bala Nuhu da mai garin Tokarawa da kuma magatakardar makarantar. Dukkaninsu dai sun karɓi satifiket ko kuma shaidar karramawa ne daga hukumar makarantar. Jim kaɗan bayan kammala taron, daraktan makarantar Malam Bala Nuhu ya jagoranci tawagar zuwa duba ɗakunan karatu da kuma ɗakunan bincike na makarantar da kuma ɗakin karatu tare da sauran sassa na makarantar Domin ganewa idanuwan manyan baƙin da suka halarci taron irin kayan da aka sanya na kayan karatun zamani a wannan makaranta. Malam Bala Nuhu, wanda shine babban daraktan makarantar, ya yi ƙarin haske dangane da maƙasudin shirya wannan taro da kuma manufofin makarantar.
Insha Allahu, gaskiya ka san da yake idan za ka buɗe irin wannan makaranta ta College of Health, akwai irin guraren da ake dubawa. Ka san muna da rural development da urban development. So in ka kula da yanayin development ɗin da muke ciki na wannan yankin, ka san wane iri ne, rural ne. So sai muka ga cewa bari mu ga meye abin da zai taimakawa shi kansa wannan anguwar. Na farko muka ƙirƙiri wannan makaranta domin ci gaban su kansu mutanen anguwar da yankin gaba ɗaya, wadda take makaranta ce ta koyon aikin lafiya. To kaga kuma makaranta ba za ta gabata ba dole sai da asibiti, domin shi asibiti yana ɗaukan nauyi mai yawa. Yaro idan ka koyar da shi abin da ka koyar da shi, yana da kyau ka kai shi asibiti yayi practical, domin ko da ya gama makarantar, dama abin da ake buƙata ya je asibiti yayi aiki. To wannan asibiti ba iya ga makaranta muka buɗe shi ba, mun buɗe shi ne ga dukkan yankin gaba ɗaya domin ci gaban al'ummar gari gaba ɗaya. To ka ji dalilin da ya sa muka ƙirƙiri asibitin, domin za mu tauna, me ake cewa ne, taura da taura biyu a baki.
Shugaban makarantar, Comrade Ismail Abdulrashid Yusuf, ya bayyana godiyarsa da kuma jaddada manufofinsa ga wannan makaranta, musamman dai ganin yadda makarantar ta yunƙura ta kuma fito ta kuma yi wa takwarorinta zarra. Ya ce manufarsa fa ita ce wannan kwaleji ta zamanto ta fara ba da karatun digiri na farko zuwa na biyu har na uku ma a matsayin harkokin kiwon lafiya.
Zuwa maybe in next 5 to 10 minutes su shiga su je su ga abin practical a aikace. So mun samu gaskiya ƙarfin gwiwa, shi ma wancan ya ƙara mana ƙarfin gwiwa cewa mu zo da wannan ci gaban. Kuma alhamdulillah, gaskiya mun ji daɗi sosai. Su kansu ɗaliban sun yi abin da ya kamata, kuma ba mu samu wani ƙorafi daga gurin wani supervisor ba wanda yake can ko kuma wanda aka je wa ko wanda suka je cewa da maybe yaro ya yi misbehaving wajen rashin tarbiyya ko wani abu dai makamancin haka. So alhamdulillah, gaskiya mun ji. In Allah ya yarda, muna fatan alkhairi ga wannan makaranta. A matakin da muke yanzu, muna ƙoƙarin cewa in Allah ya yarda in mun samu abin da muke expecting daga wuraren ɗalibai wajen haɗin kai da kuma haɗin kan mahukunta wanda za su ba mu accreditation. So insha Allah muna expecting cewa wannan makaranta ta wuce iya kwaleji, iya matakin kwaleji, har ta kai a university level, wanda za a ce ana ba da takardar shaidar digiri na farko ko na biyu, insha Allah.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.